على الموصوف.
Na'am, muje.
وصلاة الهادي مجرد غيبة واستدراك.
Na'am. Subhana rabbika rabbil izzati.
عما يصفون.
Na'am.
والفاتح لما أغلق.
Yake faɗinsa kuma da yake cewa alfatil ma ugulika.
من تجليات النبوة والولاية.
Yana wato shine mabudi daga dukkanin abin da yake a rufai na mazahari na annabta da kuma na wulaya. Maza Allah duk shine mabudinsa alaihi salatu wassalam. Yawa, shi ya buɗe ƙofa annabta, shi ya buɗe ƙofar wulaya. Duk inda ga wata salaha ko wani kirki ko wani abin ayaba, to a haƙiƙa maza Allah shi ya buɗe wannan ƙofa, kuma daga annabi ne. In dai kaga wani kirki ko wata ɗa'a ko wani abin alkhairi, to shine mazaharin wannan alaihi salatu wassalam, daga nan ne ya taso.
والخاتم لما سبق من تجليات النبوة.
Ya ce shi ma alhatim lima sabaka, wato shine wanda ya zama ya cika abin da ya rigaya daga annabta da kuma sirri, shine ya cika komai.
يعني مزيل الوجب.
Yana nufin wanda yake mai gusar da dukkanin hujubai.
وهو الحجاب الأعظم.
Don haka sai ya zama shine alhijabul azamu.
فتح بإزالة الحجاب.
Na'am, ma'ana ya buɗe ta hanyar gusar da hijabi.
وختم بقوله أين الحجاب.
Kuma ya yi khatamu, da aka ce khatumu, kasancewarsa shine ainul hijabi din, shine alhijabul azam kenan, ainul hijab, alhijabul azam kenan. Babu wanda zai sadi zuwa ga Allah sai da manzan Allah. Babu wanda wani alheri zai gangaro masa daga Allah sai ta manzan Allah. Wannan haka yake, ko annabi ne ko wani annabawa ko mala'ika ko waninsu, duk abin da mutum zai samu daga Allah to sai ta wasiɗar manzan Allah. Haka nan ba wanda zai sadi zuwa ga Allah sai ta wasiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فصار مجمع الشؤون والمحامد.
Don haka sai zama shine majma'u shu'uni wal mahamidi, wato dukkanin wani shu'uni, lamari na Ubangiji, shine matattararsa, shi yasa ake kiransa da almujamma'u sallallahu alaihi wasallama.
فنصر بإظهار الألوهية.
Yace sai ya zama yayi taimako ta hanyar wato bayyanar da wato mazahari na uluhiyya.
وهو ناصر الحق بإظهار.
Don haka sai zama nasirul haƙƙi kenan ta hanyar bayyanar da uluhiyya tukunna.
بالحق.
Bil haqqi.
الأحدية.
Yawwa, sai ya zama fahuwan latahaqququl ahadiyati fahuwan Nasiru almansuru, sai ya zama shine Nasiru din, shine mai taimakon addinin Allah, kuma shi almansuru, kuma shi zama shine abin taimako da Allah, shine Nasiru kuma shine mansuru, shine abin taimakawa daga Allah. Yawwa, shi Allah ba wa sirrin nasara.
الهادي بالتجلي إلى صراطك.
Sai kuma ya zama alhadi bitajalli, walhadi ila siratikal mustaqim kenan. Yawa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah hadi man yasha. Hakika ita hidayar daga Allah ne, hakika hidayar Allah shine alhadi din, to shi sa ya ce bitajalli. Yawa, to amma mazaharin shi ita hidaya din shine manzon Allah, shine mazaharin hidaya. Allah shine hakika alhadi, shine Allah, ba wani hadi in ba Allah ba. To amma mazaharin hidayar, mazaharinta, mabayyanarta, to sai ka ce annabi. Yawwa, mazaharinta a nan ake ganin hidayar Allah ɗin, kamar yadda duk shu'unu na Ubangiji a gurin manzo Allah ake ganin sa. Yawwa, kamar can da ya ce nasirul haqi, in ka ce Nasiru ɗin nasu Allah shine Nasiru. Yawwa, amma mazaharin nasara kuma to a nan zaka a wajen annabi, a nan za ga mazaharin nata. Yawwa, idan ka zo misali ka ce Allah shine ar-ra'uf, ra'ufu, to mazaharin nata shine annabi. Yawwa, in ka ce alkarimu Allah, to shi ma mazaharin shine manzon Allah. In ka ce algaffaru ko gafurun Allah ne, to amma ina za ga mazaharin gafara, a ina mazaharin gafara yake bayyana? Sai a gurin manzon Allah. To haka yake. In ka ce Allah as-saburu ne, Allah al-halimu ne, duk shine Allah haƙiƙa, Allah as-saburu ne, halim, to ana mazaharin nata yake? A gurin annabi. Manzon Allah, anan za ga mazaharin nata. Na'am.
الذي هو المتجلى.
Shi yawwa huwal mutajalla ko haka ne.
وعلى آله مظهر الولاية.
Ya ce da ya ce wa ala alihi, ma'ana mazahari kenan na wilaya, su ne alin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
حق قدره ومقداره العظيم،
Haƙa ƙadarihi wa miqdarihi al'azim.
أي حق قدر نبوته،
Ya ce ma'ana haƙiƙanin ai salatin gwargwadon wato girman annabtarsa.
وهو ولايته ومقداره العظيم.
Shine wilayata, shine jibantarsa da kuma miqdarihi wanda yake al'azim mai girma. Shi akwai da tsakanin ƙadaru da miqdaru yana da bambanci.
وهو
Yawwa, in an ce wato alƙadarin mutum, alƙadari irin abin da Allah ya ba mutum na baya baye, za ka iya cewa yanzu misali alƙadarin wani, in kana lissafa irin alƙadarinsa, shine ka ce kamar mutum ne mai baiwa, mutum ne mai karamci, Allah ya maka kaza, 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 haka. Shi ko miƙidari to wato yana gaba da ƙadaru, yadda yake, yaya yake. Shi yasa shi miƙidarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kaga a gaba sai Shehu ya ce wa huwa sirrul, shi wannan wani sirri ne wanda wannan ba da ba a bayyana shi, kuma haƙiƙa ce wadda ba a ambata.
سر لا يفشى وحقيقة لا تذكر.
To ai ba a ma sani ba, bara a faɗa haƙiƙanin yadda miƙidarin manzon Allah yake, yadda yake a gurin Allah, wannan martabar yadda take, to ai wannan kuma ba wanda ya sani sai Allah. Amma in ka zo kana faɗan alƙadari zaka ce wa shi sa ya ce annabtarsa da kuma irin abin da ita annabtar ta tattare, kaga ƙadari kenan. Yanzu kana zancen wani sarki, ya ƙadarinsa yake, ya ƙadarinsa, martabarsa shine sarki ne yana sarautar waje kaza, ka faɗi martabarsa ko ka faɗi alƙadarinsa. A wannan wani gwamna ne, ka faɗi me alƙadarinsa, me martabarsa, a gwamna ne. Wannan me alƙadarinsa, alƙadarinsa shugaba ne a gidansa. Yawwa, to shi shugaba sallallahu alaihi alƙadarin nasa ma ba a ritsa shi ba, to barantana kuma a zo miƙidarinsa. Shi sa ya ce wa huwa sirrun la yubsha, shi miƙidarin nasa wanda ai ba za a san girman alƙadarin annabi ba. To ba ma zatin manzon Allah ba, manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wato ko masoyansa ai miƙidarin su ya girmama. Yan sahabban manzon Allah da suka zauna da manzon Allah miƙidarin su ya girmama. Balantana ka ɗauko kuma matansa da suka zauna da shi, balantana kuma ka ɗauko Ahlul Baiti ƴaƴansa, sai da Fadima da ƴaƴanta da jikokinta. To kaga wannan su kansu miƙidarin su ya girmama. To ballantana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sa shau ya ce huwa sirrul la yubsha wa haqiqatul la tuzkaru. Yasa ba inda zaka fahimci lamarin manzon Allah ka daɗa fahimta girman shugaba, wallahi sai a gurin ahlul lahi, sai a gurin sufayi. Yawwa, ka ji da abin da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa akan girman annabi. Shi yasa ina mamakin yadda za ga mutum ya zo ya yi rashin ladabi da bai dace ba ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, har mutane wai su dinga danga wannan mutumin ga Shehu Ibrahim. To kaga wannan akwai tsantsar rashin adalci kai kanka da kai yadda din ma. Akwai tsantsar rashin adalci ma kusan ma a ce hauka. Ba a san Shehu Ibrahim din ba ne, ba a san yadda Shehu Ibrahim yake da annabi ba ne, ba a san yadda Shehu Ibrahim yake jin manzon Allah ba ne. Ka duba diwani ka ga yadda yake yaban manzon Allah, yadda yake jin manzon Allah, yadda yake ganin alƙadarin annabi. Har wani ya zo ya wani wasa kuma a dangana shi zuwa gare shi. Ai idan me ake cewa ne, idan me magana abin na ai mai jin ta ba shi ba wawa ba ne ko? Yawwa, ya irin yadda shi yake ganin alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda kuma yake tafin sunnar annabi, yadda aka ga bin sunnar gwadabi na manzon Allah a gurin Shehu Ibrahim. Ina cewa idza sara khairun nasi surtu wara'ahu wa in halla yawman fil masiru ba'idu. Inda duk inda annabi ya tafi, inda Shehu Ibrahim ya ce to ni a nan nake, a nan nake. Kuma haka halifofinsa wanda suka da shi haka aka ga bin annabi a gurin su. Yawwa, to da Allah yan uwa mu dinga yin adalci a cikin komai. Yawwa, alhamdulillah.